Abba, wani sunan Allah zan kirawo maɗaukaki domin neman tsari ga sheɗan abin jifa yayin da zan hau sabon abin hawana?
Na'am Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu a bisa sunnarsa cewa idan mutum ya yi sabon abin hawa yana yin addu'a. Manzo sallallahu alaihi wa sallam idan ya hau abin hawansa, doki ne ko jaki ko raƙumi, kamar yadda mu a yanzu mota ce ko babur ko keke ko jirgi ko jirgin ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in sabo ne yana yin addu'a ya ce: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alai. Sannan akwai addu'a da in ya hau abin hawansa zai tafi. Idan ya hau abin hawa, kamar yadda aka ruwaito, yana hawa in ya tabbata akan abin hawan zai fara tafiya. Sannan sai ya yi kabbara guda uku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma ja'al fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wat'u anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'i safar wa min su'il wa ka'abatil munzar wa min su'il munqalab fil mali wal ahli wal walad. Wannan addu'a ita ta tabbata ga manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Jazakallahu khair ya Abba.
Amin ya rabbi.